والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Asabar, wadda a cikinta muke gabatar da darasi a cikin littafin fiƙihu, littafin Askari. Yau muna Asabar ta 15 ko? Eh? 15 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan Januwari na shekara ta 2023. Allah ya harhaɗa mu domin jin nasihohi na karatukan addinin Musulunci. Yau muna cikin bayani akan abin da ya shafi sallah, musamman sallar jam'i. Sallar jam'i, idan za a yi jam'i, to idan za ka bi liman, ta ina za ka tsaya? Ta gabansa ko ta bayansa ko ta ina? Sannan mace ina za ta tsaya, namiji ina zai tsaya, yaro ina zai tsaya? Wannan babin shi za mu karatu da kuma wasu hukunce-hukunce duka a cikin wannan babi, insha Allah subhana. 60 da nawa? Ha? A'a, mawqiful wahid shine ko mawqiful ma'mum min al-imam. Mawqiful ma'mum min al-imam shi za mu tashi inda kai kai wanga littafi mun wuce shi. Wa mawqiful wahid, kalla kawai inda muke karatu, inda za mu tashi nan ne. Mawqiful wahid an yaminihi wal wahida khalfahu wala tabtul bi qiyamiha ila janbi. Mawqiful wahid an yamini, idan mutum yana sallah da liman, in mutum ɗaya ne, Malam ya ce zai tsaya gefen damarsa, gefen dama nan mutum zai tsaya. Kuma alhamdulillah wannan suna ita muke yi ko? Idan ka zo za ka bi sallah da wani, in dai shi zai zama liman, to za a ga mutum ya komo dama gare shi, ba zai koma hagu gare shi ba. To daman nan, nan ne ake tsayawa dama. Dama nan ne ake tsayawa, ka tsaya damar wanda za ka bi shi sallah, kai mai koyi da shi. Walwahida khalfa, idan mace ce, ita kuma sai ta koma bayan liman. Ita mace baya take komawa, bayan liman take komawa. Wato ana sallah da mata, kamar iyalinka haka, ka ba su sallah, kila baka samu zuwa sallah ba, sai ka kira ka ce a zo a yi jam'i. Sai mace ta koma baya, in akwai yara su bi ka, sai macen ta koma baya. Haka ake yi, kai da iyalinka sai ku yi sallah. Wannan idan akwai wani uzuri da yasa za ka yi sallah cikin gida, sai ka yi sallah da su. In kuma yaranka ne, sai su koma baya in suna da yawa, in mutum guda ne sai ya koma dama gare ka. Da kaga in mun yi haka, mun addinantar da addini har a gidajenmu, mun yi practical na addini har a cikin gidaje, mun koya musu wata sana'a ta addini, wani aiki na addini wanda za su ƙaru, za su amfana da shi, kuma za su bar tarihi ko bayan ka mutu. Kai wani in bai samu sallah ba yakan tara mu duk mu yi jam'i cikin gida. Da kaga wanda ya koyi da wannan bayan ka, shi kuma za ka samu ladashi. Da sai sa ake son practical na addini a yi ta yin shi ko da a cikin gidaje ne. Wala tabtul bi qiyamiha ila janbi. Wannan kamar ka tambayi malam, kace to malam, me yasa aka ce mace ta tsaya baya? Tunda namiji ya tsaya dama na, me yasa ita ma ba za ta tsaya a dama? A dama dai inda namiji yake tsaya, me yasa aka samu bambanci da mace da namiji misali?
A ce shi ya tsaya dama gare ni, ita kuma ta koma baya. Me ya kawo wannan bambanci? Da sai malam ya karɓa ya ce to ai ko da an yi haka din, la tabtul, sallah bata ɓaci ba, bi qiyamiha ila jambi. Dibi littafin ka gani, ko da ta tsaya sashen ka, sallah bata ɓaci ba, ai matarka ce. Ko ta tsaya kusa da kai, dama da kai, sallah ta yi, bata ɓaci ba. Mun gane ko? To yana da kyau mu yi practical na waɗannan abubuwa ɗin. Idan wani uzuri ya kama ba mu samu sallah a waje ba, sai mu koma gida sai mu yi.
Ko ga sallar ta rana da
Eh,
ko kiyamun laili.
Ko ga ƙiyamun laili, ai ita ma tafi kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan mutum wanda ya tashi iyalinsa, ya watsa musu ruwa suka tashi aka yi sallar dare. Ko okay, ba da ku muke Muwatta ba ko? Mun yi shi Muwatta, amma Umar yakan tashi da dare kuma ya tashi iyalinsa, sai a tashi a yi sallah, sai ya karanta wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa kullu muttaqin. A'udhu billahi minash shaitanir. To saboda haka mace ma in ta zauna sallah bata ɓaci ba, gefen mutum sallah bata ɓaci ba. Wa yaqifu al-ithnani fasa'ida khalfa. To yanzu kuma in ya kasance mutanen da za su sallah tare da liman sun kai mutum biyu, ba mutum guda ba, mutum ɗaya dai mun ce a dama, ko mace ko namiji. To in sun kai biyu ko fiye da biyu fa, sai su koma baya, shi kuma liman sai ya shiga gaba, sai a tashi sallah, sai a yi sallah. Alhamdulillah. Kuma wannan suna ita ma haka ake yi ko? In mutum sun kai biyu sai a ce wani shiga gaba, mutane da kansu suke faɗi wani shiga gaba, shiga gaba, kuma sai ya shiga gaba, sai a ba da sallah. To daga biyu har sama da biyu duka haka ake yi, sai liman ya shiga gaba, sauran sai su zauna baya. To wannan case in dukansu maza ne. Case na biyu shine wan nisa'u khalfahum. Idan ya kasance to mata da maza ne, akwai mata akwai maza, to su maza su tsaya bayan liman, su kuma mata su tsaya bayan mazan masu bin liman. Sai a yi sahu nawa kenan? Sahu biyu kenan bayan liman. Ga liman, ga masu bin liman, ga mata masu bin masu bin liman. Haka ake yi. Mun gane? Ta haka ake yin sallah. Su ma mata suna bin jam'i. Shi yasa za ka ga wasu wurare a kudanci dai ya fi yawa. Sai a ga a kudu, musamman Yarbawa dai haka, sai a ga wurin masallaci suna shiga. To mu namu suna yi, amma mafiya sai jima'a. Ko kuma jima'a an takura su, an yi musu wani lungu mai zafi can keɓe shi. Eh, ga hilin Allah saboda Allah. Sannan abin bai da alaƙa da sahun masallaci, kamar yanzu masallacin gana sai ga an yi can lungun can. Ai dole a bar su haka, yadda masallacin yake haka za su bi masallacin, ba can za a yi su gungu ba. Bai yi ba a takura musu wuri ɗan takurarre, sai a ce wai su shiga su yi sallah. A bar su a faɗin masallaci,
Bayan masallaci da
daidai da masallaci, kamar haka yadda ba masallaci haka yake ba, to bayan nan za a yi shi daidai daidai ƙwarai kuwa. Misali idan ka je haram a Makka, ya kake ganin su? Inda suka taru nan aka barin su, a cikin maza, tsakiyar maza, amma dai namiji ba zai shiga cikin su ba. Sabon su duka daban yake, nasu ayarin duka wuri ɗaya daban. Haka kake ganin su daban, duk mata ne. Kai ma baka fara shiga wurin su ai ko, amma kuma cikin haraba guda ta masallaci. Sannan a Madinan ma in ka duba su ma inda aka keɓance musu duk daidai suke da alƙibla, daidai suke da masallaci, in ba wurin ziyara ba. Sai ga daidai suke, wuri yalwatacce, suna shan iska, suna samun sakewa dai haka. Saboda haka ya kamata mu gyara. Su ma ai bil adama ne, mutane ne. Ibada, sannan ibada tana son sakewa, tana son natsuwa, to dole a gyara. Mun gane? Saboda haka mata kaga an ce khalfahum, ba jambuhum ba, halfahum, bayan su. Da shi kuma sai jambuhun can.
A wasu ƙasashe na makwabtan za a zama cikin masallaci sai a yanka, sai a ɗan sa, sai a ɗan kuta.
Eh.
Eh, ana sa wani abu sai su yi sallah. Ana yin haka nan. In ba wurin su, sai a keɓance musu nasu wuri, wannan ba damuwa ai.
Sai a sa ƙarƙashin
Eh, babu damuwa wannan. Ƙwarai kuwa, babu damuwa. Sosai ana yin haka nan. Sosai ana yin haka nan kuma ya yi daidai. To kaga suna sallah, in ba haka ba sai a bar su ba su sallah. Yanzu akwai wata yarinya mai addini, saboda talla kawai sai Allah wani ya taimaka mata, wani ya ganta kawai lokacin sallah ya tata shi sallah, tana sallah a cikin gareji ko kasuwa ko dai menene. To kawai wani mai zuciya addini sai ya ce to wannan kan ba za a bar ta ba. Ya haɗa mata kayan ɗaki saboda addini. Kaga yan kishin addini kenan. Kaga ya taimaka mata. Da sai yasa cewa duka irin jam'in da ake yi ba gaskiya ba ne malam. Wani in Allah ya sa mai ruhin addini, duk abin da yake ciki, komi yake, ko mace namiji ko namiji, za ga in lokacin nan ya aje komi, hankalin shi ya ɗauku kawai sai addinin nan sai ya yi shi. Kaga sai Allah ya yi mata wannan baiwa, kawai sai ga alheri ta samu. To in muna yin haka kaga muna ƙarfafa masu addini. A mutane su kasance kawai su kan suke wa nema, ko yaushe a ba su za su yi kaza, ire-iren abubuwa ɗaya ake, kuma abubuwan ga duk ba yi za a yi ba saboda Allah, ko kuma abu su shekarun aro-aro bai yi ba. Ga mutane suna son taimako, suna yin addini tsakaninsu da Allah, amma ba su samun taimako. To mutane mafiya su ko sun yi son harkar riya, a ce ya ba da kaza, ya ba da kaza, ya ba da kaza, ya ba da kaza, irin wannan riyar su suke so. Amma su zo tsakaninsu da Allah ba su cika yin haka ba, ko kuma ya kasance ba su yi a gida. Mun gane, wasu suna yi amma sun fiye kuma can a waje. Yanzu ko da kuke Kano, yadda mutanenmu ke taimaka ma almajirai na Kano, ba su taimaka ma nan, ba su yi. Kuma Kanawan ga ba su yi mu ilmin ba, bal ma wasu ba su kai mu ba. Amma za a ga mutum ya taimaka ma mutum, amma ga na gida bai taimaka mashi, bai yi.
Ko wani dangane da Allah ya ce gaskiya mutane ba taimako. Kuma alhali ga malaman nan ba Shi ba ko da
Ba su yi. Ba su yawa, suna yi tunda bako ne, ko kuma su iske can su taimaka mishi. Unfortunately, su yi haƙuri da Allah, magana ɗaya ce ta bata na fito ba na ambaci wasu mutane. Just abu ne kawai ban ji daɗin abun ba, amma ba su yi, ba su yi, ba su yi, ba su son na gida kwata-kwata, sun yi su je waje su yi. Kuma abin da duk na wajen zai yi, na gidan zai yi, zai iya, a ba su je su yi. Yanzu ko irin gononinmu za ka ga wasu za su zo daga waje su ɗauki motoci, su ɗauki kuɗi su ba su, amma na gidan malaman suna nan nasu kuma ba su yi musu. Kuma su wannan mutane in suka koma jihohinsu kuma ba ka jin gononinsu sun ba su irin wannan abubuwa, ba su ba su. Amma sun samu wasu su zo su ci dubu su sha dubu su tafiya su, amma kuma ba su gaya musu cewa ku kula da naku fa, ba su yi, saboda can nasun su ba su kula da su, kuma su tafiya su. To kaga babu adalci cikin wannan, a cikin wannan tafiya din kwata-kwata babu adalci. Da saboda haka ya kamata mu kasance masu kishin gida, masu kuma taimakon gida. Wannan shine gaskiyar lamari, shine gaskiyar lamari. Yadda ka taimaka waje, to ka taimaka ma gida, shine gaskiyar lamari. Yau da'awa ba ta tafiya sai da me? Sai da equipment. Ai dawa mun wuce dawa, muna iya sayan dawa. Equipment dai na da'awa, kayan aiki, ka ji Hausa, kayan aiki dai. Lokacin da suka ta taimaka ma na waje suka samu kayan aiki, ba sun yi fice ba? Eh, wanda ba a taimaka ba su yi fice ba, saboda su wancan sun yi wayewa, suna da dubaru-dubaru haka dai na abubuwa. Da saboda haka mu yi ta gyara da Allah, mu gyara gida. Gida ita ce gida, kuma ita ce gaskiya. Duk sauran abubuwa ba gaskiya ba ne mafi yawa. Kuma su yi haƙuri wanda za su ji kamar ba a yi musu daidai ba. Fasa'ida, wa yajuzu wuquful wahid wara as-saf.
Ya halatta tsayuwar mutum shi ɗaya bayan sahu, kamar duk ga sahun liman, ga sahun kowa da kowa a masallaci misali, sai wani ya zo, wato shine suke kira al-munfarid halfa saf, mutumin da shi kaɗai bayan sahu. To ya halatta a Malikiya ya yi sallah shi kaɗai bayan sahu ɗin. Wala yajzibu ilaihi ahadan, sannan ba zai jawo kowa ba, domin wasu masawai suna cewa eh, ya halatta amma ka jawo sai ku zama ko biyu. Da su ko Malikiya suka ce la yajzib, kada ya jawo, ya yi sallah shi shi kaɗansa, sun ce ya halatta. La yajzibu ilaihi ahad, ko ba zai jawo kowa tare da shi ba, ba zai jawo kowa ba, kawai ya yi sallar shi shi kaɗansa. Wali idrakin ruku, wali idrakin ruku, wato wannan akwai jumla mahazufa taqdiruha wa yajuzu ar-ruku duna saf li idrakin ruku, babu shi, ba za ku gan shi ba. Ya halatta me yin ruku'i kamin ka kai inda sahu yake, ya halatta ka yi ruku'i kamar yadda haka wasu yana shekwa kawai sai ya fara yin ruku'i kan liman ya taso. To ya halatta, amma a baya kuma ba za ka shiga wakila sai ya gama ruku'in akwai wuri ka shiga ko kuma wani abu kamar haka. To wannan ya halatta. Li idrakin ruku in dai ka yi shi ne don ka samu wannan raka'a. Wa in waje da madkhalan in qarab, ko da akwai mashigat, kaga lalle kana iya shiga, amma in kace ka ce Allahu akbar ka duka ka shiga, liman ya taso, sai kawai sai ka ce Allahu akbar ka duka da nan kamin ka samu natsuwa tare da liman bayan liman sai ka shiga. To Malikiya suka ce ya halatta in qarab, amma in dai abin kusa yake, in abin kusa yake to ya halatta, in nesa yake ma'ana to bai halatta ba, makaruhi ne. To bayani akan sallah halfus saf, wato matsala ce khilafiya bainal ulama. Hanabila ba su halatta sallah bayan sahu, kai kaɗai ka yi sallah bayan sahu, sai dai ka jawo wani ku dawo tare da shi, ko shi wani ya jawo ka ku je tare da shi. Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka samu mashiga ka shiga, in ba mashiga to wannan na cikin sahun jawo shi ya dawo baya tare da kai. To ka nan tunda ba a karantar ba shi ko bai hitowa in ka jawo shi, ko tunda ba a karantar da shi ba shi ko bai hitowa. Amma inda aka yi karatu kamar haram yanzu ya san baka samu wuri ba ka jawo shi yana dawowa, yana dawowa ƙwarai, ya san wuri ne baka samu. Domin kuma sai mun karantar da mutane sannan za mu fara applying na wannan ƙa'ida ɗin. Ba haka jawo mutum kawai haka zai waiwaya sai dibe ka ya ƙyale sai da ba a koya ba. Sannan kuma kayan masabar da muke bi ta halatta yin sallah haka ɗin, saboda haka shi bai ma san cewa ya jawo wani a gabansa ba. Amma gaskiyar magana gaskiya mutum ya ɗan samu yadda ya shiga sahun ya fi, ko kuma ya jawo na gaban ya dawo. Saboda akwai hadisin Wabisa bin Ma'bad, hadisi ne ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi sallah khalfas saf, bayan sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an gama sai ya hore shi da cewa ya mayar da sallah. To sun yi fassarori, misa ya ce mai suwa, sun yi fassarori, amma dai Annabi ya ce mai da sallah shi. To kaga yana da kyau ka yi ƙoƙari ka shiga, in baka samu shiga ba ka jawo wani bayan ka domin ka fita daga wannan saɓani. Amma su Malikiya kai tsaye sun halatta, sun ce ya halatta. Wani wajada madkhalan wal idrakin ruku, in wajada madkhalan in qaro, inda ya samu mashiga in abun yayi kusa, to wannan daidai ne. Wa yalzamu al ma'muma niyyatul iktida, ya lizimci mamu mai biyan liman, wato yayi niyyar bin liman, yayi niyyar koyi, lazimi ne ga mamu. Amma dai cikin zuciyarka ai ka san limanci za ka yi, ko da ka to ɗauke da niyyarka Allahu akbar liman za ka bi, ba sai ka ce nawaitu iktida, nawaitu salatul isha iktida'an bil Imam misali, ko salatul maghrib Iqtida'an bil imam, kamar yadda suke faɗa, duk ba sai kaya wannan. Kai dai ka san ai sallar jam'i za ka yi, ba kai dai za ka yi ba ko? To wannan niyya ita ce za ka ce ma Allahu akbar, kai mata harrama, ita za ka wa harrama. To lazimi ne. Wa musawatuhu fi aini salat, sannan dole ne ya kasance da mai sallar tare da liman. Yanzu ya kasance sallarka ta yi daidai da sallar limami fi aini salat, a cikin ainihin sallar da ake yi. Misali, sallar isha'i za a yi ko? To dole ya kasance isha'in da kake yi ta yanzu ce, ba ta jiya ce za ka bi liman ba yanzu. Dole mu yi ittifaki, idan sallarka ita ce sallata, sallar liman ita ce sallarka, ko kuma sallar magariba ce, shi kuma liman isha'i yake yi, kaga babu daidaituwa a cikinsu. Fala ya atammu qadin bi mu'addin, mai ramuwar sallah ba zai yi koyi bi mu'addin da mai ba da ada'i ba. Kamar yadda muka ce, yanzu shi sallar da zai lalle sallar isha'i ce ta, amma tun je abba yi ta ba, to ba zai bi mu'addin wanda zai ba da sallah yanzu ba, makaruhi ne. Shi yanzu ada'i yake, shi kuma ƙaba'i yake, kaga sallah ba ta yi daidai ba ko? So saboda haka ba za a yi haka ba. Qada'in ka ka je ka yi shi, sannan ta lokaci ka zo ka bi limami. In kuma akwai wanda sallah ta kubuce musu ire-irenka, to sai ku je ku yi jam'i na ramuwa, kamar kila matafa ne, ko kuma mantuwa ne, ko kuma irin kore-koren gada barayu ka yi, tun jiya suke gudu, tun jiya suke neman malaba, ba su samu inda suke ba, sai yanzu kawai lokacin sallah ya yi. To sai su taru su wa junansu, sai su yi sallah. Wannan sallar da aka kore su ba su samu yi ba, kowace sallah ce, sai su yi jam'inta. In sun kai malaba, ko da ana yin irin ta yanzu, ba za su bi ta ba, ma'ana sai dai su su yi daban wannan da ta kubuce musu. Haka ake yi. Wala bi aksihi, haka ba za a yi akasin wannan ba, kamar mu'addi shi kuma ya bi qadiya, wato mai ba da sallah ya bi mai ranko, ba za a yi, makaruhi ne. Kamar yadda mai ranko ba zai bi mai bayarwa yanzu ba, haka mai bayarwa yanzu ba zai bi mai ranko ba. Kowane ya tashi daban ma'anar shi. Wala muftaridun bi mutanaffilin, haka ma mai sallar farilla baya koyi da mai sallar nafila. A mazhabar Malikiya ba a yi. Aikin farilla kake yi, ya za ka yi mai nafila? Su Malikiya ba a yi. Bi khilafi aksihi, amma saɓanin aksi, kamar mai nafila yana iya bin mai farilla, amma mai farilla kan ba zai bi mai nafila ba, amma shi mai nafila yana iya bin mai farilla sai su yi sallah. Shine akasi, shine akasin wannan. Ya halatta ko a wurin Malikiya, amma shi kuma akasinsa bai halatta ba, kana farilla ka bi mai nafila, amma a wurin Malikiya. Amma dai shi ma kamar yadda muka sani, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana salat, yana sallah tare da sahabbansa, musamman Mu'az ibn Jabal. Bayan yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tashi ya je Quba, sai ya sallah da mutanensa ta isha'i a matsayi ne na liman, wanda yake kuma nafila ce shi gare shi, su kuma gare su farilla ce. To kaga wannan ya cire wannan karhanci, babu illa a bi, saboda hadisi ya inganta ana yi. Su masu farilla ne fa, shi ko gare shi ya ɗauki farillarsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma nafila yake musu saboda mai koyarwa ne. To kaga wannan ya halatta. Mun gane ko? Wasahihu sihhatu salatil musmi, abin da ingantacciyar magana shine ingancin sallar mai jiyarwa, wato ladan. Ya san mutane na tambayar hukuncin ladan koyo shi, ya hukuncin ladan, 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 ladan. To ladan in yayi sallah, duk da jiyarwar da yake, sallar shi ingantacciya ce, ta yi, domin aikin da yake yi jiyarwa ne kawai don wanda ba su ji ba sai su ji. To wannan bai bata mishi sallah. Shi ma mamu ne, kuma sallar shi daidai take, duk da yayi wata haraka, yayi voices, Ya yi saute-saute wanda liman bai yi ba kuma wani mamu bai yi ba, mai irin abin da yake dai sai shi kawai. To amma tun da koyi yake kuma jiyarwa yake don wanda bai ji ba ya ji, sallar shi ingantacciya ce a bayan liman shi kanshi, duk da wannan activities da yake yi, amma sallar shi ingantacciya ce kuma daidai take. Kuma ya halatta su a Malikiya a ɗauke shi. Sai yasa ka ji har yanzu duka masallatan Malikiya, mu dai ana Hausa yanzu baka ji ladan ba, kana jin liman? Kowane masallaci haka zaka ji. To halan ne, sallar shi kuma daidai take. Saɓanin da aka samu, mafi yawan mutane ba su karɓe shi ba, har mutanen Makka su ma a haramin ka je haka suke da ladan su, amma sauran gari ba su ladan. Amma wannan masallatan guda biyu duka da ladunan su, laduna ma ba ladan guda ba, ladan daban-daban a akwai domin jiyarwa. Duk da abubuwan da aka samu wanda yake liman yana iya yi kowa ya ji, amma dai sun gamsu da tafiyar ladan, saboda haka ba su canza ta ba har yanzu. Amma mafiyan wasu masallatai a gari sai a ga babu ladan ko ina, liman in ya faɗi kowa yana ji kuma kowa ya wadata, amma dai wannan ba a canza ba. To sai sa za ka ga duk masallatai su ma irin wannan da kanci da duk masallatai na Malikiya za ka ji ladan cikinsu, su ma ba su canza wannan ba har yanzu. To sallar su daidai take, sallar shi daidai take, dama shine ake magana a kansa. Wassalatu bihi, kuma wanda ya sallah da sallar ladan kuma daidai take shi ma sallar shi. Ya halatta ka saurare shi da abin da ya yi, da liman kake koyi, amma ba ka jin liman, shi yanzu ya zama na'ibin liman gare ka. To sallar ka daidai take, sallar shi daidai take, amma ba da shi ne kake koyi ba ga asali, shi dai jiyarwa yake, abinda baka ji ba ya jiyar da ka, in ma ka ji kuma shi kenan, sallar daidai take gare ku. Mun gane wannan ko? Mun ji hukuncin ladan da ladancin da ake. Matsala ce wanda yake mutane suka yi ta tattauna akan ta wasu lokuta, har da ɓata sallah. Bai ɓata sallah wannan, bai ɓata sallah, tunda asalin shi shine sallah Abubakar da sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine asalin wannan. Sai za ga har yanzu Makka ba su saki wannan ba, Madina ba su saki wannan ba, da kuma manya-manyan masallatai har yanzu suna yi har gobe. Mun gane? Kuma nan ma mu kanmu a masallatayin jima'an mu duk za ka ga ana yi. A masallatayin jima'a duk mafi yawa ana yi, inda masallacin jima'a ne. Walau qama bayna yaday al-imam wa amkanahu al-iktida jaza. Da mamu zai iya me? Zai iya tsayuwa gaban sallah yayi sallah, kuma yana iya koyi da liman, ya halatta yayi sallah. Amma a mazhabin Malikiya, mun gane, a mazhabin Malikiya ya halatta ka yi sallah gaban liman, amma dai mafi inganci ka yi sallah, eh?
Da sauti zai amfani kuma da wani.
Eh, bai ganin shi, amma dai abin da ya fi kyau gaskiya ka yi sallah bayan shi. Wannan shine. Wasu mazhabobi suna hukunci da ɓacin sallah ma, sallah ta ɓaci in ka yi sallah gaban liman, saboda ai koyi kake, to wanda kake koyi da shi, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, me kai ka gaba gare shi? Eh, dole ka dawo baya gare shi tunda da shi kake koyi. To sai za ga Makka suna tsatsaurarawa. In ce Makka ina nufin Madina, Makka duka. Su Makka ba su da wannan, amma Madina suna sa layi, har a sa irin leda haka mai tsawo, in ka wuce liman sai a ce ka dawo, ka dawo baya, ka dawo baya, ya haji, ya haji, yalla arji, arji. Za ka ji suna gaya maka arji ya haji, sai su gaya maka koma, ai da liman kake koyi, to mi kawo ka? Da su ga Malikiya babu illa, amma dai arraji gaskiya mutum ya yi sallah bayan liman, ka koma baya. Mu ma nan wannan matsala ta fi yawa ran Jima'a gare mu, ta fi yawa, ana samun ta ba kasafai ba, amma dai ga Jima'a ta fi yawa, ko ba haka ba? To sai mu gyara gaskiya, mu gyara, a ce mai bin liman ya dawo. Kuma wasu lokutan sauri ɗaya ne mutum ke makara, bai zuwa da wuri, in ke shiga cikin yana samu. Masallatai mafiya tunda sun yawa ba ma cika suka yi ba yanzu, ta ma zai yi sallah gaban sallah. To gaskiya ba a sallah gaban sallah, magana gaskiya, ya koma baya tunda koyi yake yi, shine kawai ake so. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau.
Mun kai babe ko? Mu tsaya nan dai ko? In akwai tambaya sai a yi, mu bar shi haka. Alaikum assalam. Eh. Eh. Wani ya tambaya cewa idan mutum yana sallah mace ta gitta, menene hukuncin sallah? To malamai suna da magunguna. Wasu suna ganin in ta gitta da mace da baƙin kare, sallah da jaki, sallah tana ɓaci. Eh, wasu kuma suna ganin ba ta ɓaci. Ta amma me zai sa ta gitta? Ita bata sallah ake yi ba, sannan kai me zai sa ba za ka sa sitira ba?
Tana nafila da daddare ko kuma da subahi.
Eh.
Tana fara kamar ta yi.
Eh. Ha. To kai misa baka dakatar da ita ba? Ta amma ya kamata ka sa sutura ko kuma ka je inda ba ta gitta tunda haka sani. Sa abun da ya laifin daga gare ka ne gaskiya. Eh, abin da an laifinka rashin sa sutura. Sannan na biyu rashin karantar da ita cewa in ana sallah ba a gittawa. To ka kuskuren daga gare ka ne, saboda haka sai ka gyara kawai. In ka gyara alhamdulillah yayi. Na'am.
Na ba kuma da ni ko da ne zo na
Eh.
wata tambaya ko kuma ƙarin bayani.
Eh. To.
Na ji kana cewa ko da ba ta wa wasu daɗi ba.
Eh.
Yawwa.
Abinda muke abinda nace mutanenmu yadda suke taimakon addini a waje ba su taimakon addini a cikin gida. Yadda suke taimaka ma ɗaliban ilimi a waje ba su taimaka ma ɗaliban ilimi a cikin gida haka. Nace yanzu a Kano 'yan set ɗinmu yadda suka samu taimakon mutanenmu, mu ba mu samu taimakon mutanenmu haka ba. Nace duk da na san magana ba za su ji daɗi ba, amma dai su yi haƙuri, amma ba mu samu taimakon su haka ba.
To akwai bambanci mallam.
Eh.
Kin tsayawa mun kai.
Tsaye muke, tsaye muke.
Kan mu yi jayayya.
Eh, to ban gane dai Hausan ka ba. Ban gane Hausan naka. Ban san.
Yawa.
Eh.
Yanzu misali.
Eh.
Yanzu ɗan ɗin misali.
Eh. Eh.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu ka ga irin Kano.
Eh.
Ba Izala ta wayar da kan al'ummar Kano.
Eh. Eh. Eh, to yanzu bari mu rufe wanga. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.